Wannan wuri da kuke gani da muka kira al'umma suka zo nan, a zafin abubuwan da yake faruwa ne ya sa al'umma suka fito don su nuna a rashin jin daɗinsu da abin da yake faruwa na ibtila'i da Allah Ubangiji ya same mu na zaizayar ƙasa a wannan yanki namu. Wanda wannan zaizayar ƙasa, kamar yadda kuke gani, gashi nan ta fara cin gidaje, ta doshi kuma kan hanya ma, hanya ta gama da ita. So yanzu ƙalubalen namu ma da muke tsoro shine idan ta tunkari cikin unguwanni, ba mu san inda za ta tsaya ba. Wannan shi yasa muka zo mu duka mu 'yan unguwan nan muka fito a kwanmu da kwarkwatan mu, muka zo don mu nuna cewar da Allah gwamnati ta shigo ciki ta dube mu da idon rahama akan wannan al'amari da yake kasancewa. Idan gwamnati bata shigo wani abubuwan ba, mu san inda za mu saka mu ba. Muna matsayin 'yan jihar Kano kuma 'yan ƙasa ko masu yin zaɓe, kuma ga wannan ibtila'in yana faruwa a ciki, kuma an kasa kawo mana ɗauki. Muna kira ga gwamnati da babban murya. Mu al'ummar Wailari, ƙaramar hukumar Kumbotso, wannan ita ce babban matsalar mu da muke fama da ita. Ba mu da wata matsala da ta wuce wannan zaizayar ƙasar da hanyar nan da ta tashi zuwa 'Yan Lemu da kuma da wata ta tashi zuwa wannan Sheka. Ba mu da matsalolin da suka wuce wannan. Muna kira ga gwamnati, dan Allah ta dubi Allah, ta dubi Annabi, ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, dan Allah ta shigo ta dube mu da idon rahamanta. Mai girma gwamna, mun san kai mutum ne mai jin kukan al'ummarka ko mai sauraron al'ummarka a ko da wani lokaci, kuma mun san idan ka ce za ka yi, za ka yi. Kuma ba mu da damar da ta wuce wannan lokacin mulkin naka. Idan ya wuce, ba mu san yadda za mu yi ba. Dan Allah mai girma gwamna, mun san duk gwamnatin da suka wuce ba su kai ka tausayin al'umma ba. Dan Allah ka zo ka tausaya mana a matsayin mu mutanen da kake mulka na Wailari, ka dube mu a wannan hali, ka fitar da mu daga cikin wannan ƙangi. Muna kira da dukkan wani mai ruwa da tsaki, musamman shi ma kansa sanata, ya duba halin da ake ciki. Kuma kar ya manta sanata, wannan unguwar da yake gani unguwa ce tasa, domin a nan yayi rayuwa shi ma. Don haka muna kira da shi, shi ma don Allah ya yi ƙoƙari ya saka wannan abubuwan a cikin zuciyarsa, ya zo ya fitar da mu daga cikin wannan ƙangin. Wannan shine zan kira ga wani a matsayina mazaunin wannan unguwa. Na gode da saka.